Na farko, magana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bunsuru, hadisi ne da Imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih. Ga sharhin Muslim nan na Imamun Nawawi. Wannan juzu'i na 5 ne, mujalladi na 5, zuwa guda biyu, juzu'i na 9 da juzu'i na 10. Ga yanan Sahihu. Hadisi na 403 a cikin Sahihu Muslim. Hadisi na 403 a cikin wannan na Sahihu Muslim. Mala yana cewa babu nadibi mara amra'atan fawaqa'at fi nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw an ya'tiya imra'atahu aw jariyatahu fayuwaqi'aha. In mutum ya ga wata mata ta bashi shawa, Annabi ya ce to ya koma wa mata tai ko boya ta ya sadu da ita. An gane? To shine nan Imamu Muslim ya mababi, ya ce haddasana Amr ibn Ali, haddasana Abdul A'la, haddasana Hisham ibn Abi Abdullahi an Abi Zubair an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan fa'ata imra'atahu Zainaba wa hiya tam'asu mani'atan laha faqada hajatahu ثم خرج إلى أصحابه فقال إن المرأة تقبل في سورة شيطان وتدبر في سورة شيطان، فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. Bancin malai ya kawo isnadi nan, ba wajen karatun abin nan Ibnu Majah ba ne, muna yin abin a gurguje balle mu ɗauki isnadin mu ce za mu tattauna. To sai dai kuma akwai abin lura, an ce an Abi Zubair an Jabirin ko? Daga Abu Zubair Almaki ya zo da an ana daga Jabir. Wannan point ɗin za mu yi magana a kan shi, amma mu fara fassara hadisin mu ji inda aka ce ma Annabi bunsuru ciki wannan hadisin, domin da ya karanta wannan hadisin sai ce wai gashi an ce ma Annabi bunsuru. An fahimta? Kowa ya kashe kunne ji ina aka ce ma Annabi bunsuru cikin wannan hadisin. Ya kawo shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hara amra'atan, ya ga wata mata. Yana zaune cikin sahabban shi sai wata mata ta fuskanto, ya daga kai ya dube ta haka. Fa'a tamar atahu Zainab, sai je ma matar shi Zainab, wahiya tam'asu mani atallaha, alhalin ta fara jimar fatarta. An gane? Ma'as nan yana nufin farawar jima, kamar ta kama murzatta. Faƙaɗa hajatahu, da ya je same ta, ya neme ta, ya je biya buƙatar shi. Da waye biya buƙatar shi? Matar shi wa? Zainab. Sun makaraja ila ashabihi faqal, sa'annan sai fito masahabban shi ya ce innal mar'ata, lalle mace, tuqbilu, tana fuskantuwa ne, fi surati shaytani, a cikin surar shaytan, wa tudbiru, sa'annan tana ba da baya ne, fi surati shaytani, a cikin surar shaytan. Fa iza absara ahadukum mar'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace ta ba shi shawa, to kada ya je ya zina da ita, kada ya nemi yin zina da ita. Falyati ahlahu, ya je ma iyalin shi. Fa inna zalika, domin yin haka, ya ruddu ma fi nafsihi, yana mayar da abin da ke cikin zuciyar shi na kwaɗan yin zina. Iyakar hadisi annan. Akwai inda aka ce ma Annabi bunsuru? Bunsuru mun san ma dabba ce wadda aka sani da harka ta saduwa, zai yi barbaran Uwar da ta haife shi, ya yi barbarar ƙaunar shi, ya yi barbarar ya shi ko duka yana bin su. So idan ka ce ma annabi bunsuru, to ka fassara shi a matsayin mutum wanda yake zina da mahaifiyar shi, ya yi da ƙaunar shi, ya yi da ya shi, ya yi da kowace irin mace. To a wannan hadisi an ce annabi ya yi zina? Menene annabi ya karantar da mu? Idan ɗayan ku ya ga wata mace ta bashi sha'awa, to ya koma zuwa ga iyalin shi, domin in ya koma ma iyalin shi, wannan zai kasance kamar warkarwa ga abin da ke cikin zuciyar shi na wannan sha'awar. Kada ya aikata zina. Imamun Nawawi yake faɗi a shafi na 181, ya ce inna ma fa'ala haza, ai annabi ya aikata haka ne practically, ya gama can ya dawo ya yi zina practical, bayanan lahum, wato a matsayin bayani ga sahabbai, wa irshadan, da kuma shiryarwa, lima yanbaghi lahum, ga abin da yake wajibi gare su, an yaf'aluhu, wato su aikata shi. Fa'allamahum bi fi'lihi, sai ya karantar da su ta hanyar aiki ne. To misa aka ce annabi ya ga sha'awa? Shikenan, tunda annabi ya ga sha'awa ya je ma iyalin shi, kuma fa ya aikata wannan ne don ya karantar. An fahimci wannan? Don ya gwada musu ya aikata haka ne. To shikenan, sai ce wai wannan hadisi Imamu Muslim ya ce ma annabi bunsuru. Shin Muslim ya ce ma annabi bunsuru ko shi? Wannan hadisin kun ji shi ko ba ku ji ba? Idan akwai abin da na rage, kada a bari in tashi da wannan gurin. In dai na rage alifin ciki wannan hadisi wanda ban faɗi ba. Kun ji iyakar abin da Imamu Muslim ya zo da shi nan, shine dukkanin malaman musulunci suka karanta, kuma shine abin da malamai suka gani. To ina ambaton bunsuru yake nan? In ko babu shi kenan, wa ya ce ma annabi bunsuru? To wannan shine asalin sadda ya fara ce ma annabi bunsuru da ya karanta wannan hadisin. Ita ce hujjar shi farkon ya fara kira annabi da wannan kalmar ta bunsuru ni da wannan hadisin ne. Sannan ko da cewa an kai bunsuru, ai gwamma ka yi ƙoƙari ka kawo cewa hadisin bai inganta ba ko? Tunda hadisin ma yana da mat'an inda ake iya suka gare shi. Abu Zubair Almaki mudallisi ne, malamai sun tabbatar da haka. Ka je ka diba tarjama shi a cikin littattafai daban-daban, samu tarjama shi a cikin Tahzibul Kamal, samata a cikin Tahzibu Tahzib, samata Ibn Hajarin ma ya ambace shi a cikin Tabaqatul Mudallisin. Yana cikin malamai masu tadalisi waɗanda ba a karɓar wayarsu sai sun bayyana da ta hadisi. Kuma nan ya zo da shi da an'ana. Tirmizi ya zo da wannan hadisin, na bi hadisi a Tirmizi, shi ma da an'ana yake. Abu Dawud ya zo da shi, na bi shi a Sunanu Abi Dawud, shi ma da an'ana yake. Imamu Ahmad ya zo da shi, na bi shi al-Musnad na Imamu Ahmad, sai dai same shi da ta hadisi. To sai dai cikin isnadin kuma akwai Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a malamai sun yi ittifaki akan cewa za'ifi ne ta gefen haddashi. An fahimci wannan? Don haka ba a karɓar ruwayar Ibnu Lahi'a. Tunda Ibnu Lahi'a da'ifi ne, ashe wannan ruwayar ba za ta taimaki ruwayar ba ko? To cikin bibiye-bibiye isnadin hadisin na je na same shi a cikin Sunanu Darimi. Ya zo daga wani sahabi wanda ba Jabir bin Abdullahi ba. Wannan sahabin shine Abdullahi bin Mas'ud. A cikin Sunanu Darimi, hadisi na 2215, Imamu Darimi yana cewa babu rajuli yaral mar'ata fa ya khafu ala nafsihi. Babu rajuli yaral mar'ata fa ya khafu ala nafsihi. Yace akhbarana Qabisa, akhbarana Sufyanu, an Abi Ishaq, an Abdullahi ibn Hallam, an Abdullahi ibn Mas'ud qal Ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'atan fa a'jabathu, fa ata Saudata wa hiya tasna'u ɗiban wa indaha nisa'un, fa aqlaynahu, faqada hajatahu. Summa qala: ayyuma rajulin ra'a imra'atan tu'jibuhu falyaqum ila ahlihi, fa inna ma'aha misla allazi ma'aha. Banci ya kawo isnadi wanda yake isnadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ga wata mata ta burge shi, sai je ma matar shi Sauda. Kun ga ba Zainab ba ko? Alhalin tana haɗa turare, kuma gurinta akwai mata sun taru. Sai Annabi ya kira ta cikin ɗaki. Kana da maka kira matar ka ɗaki ko? Suka keɓantu, faƙaɗa hajatahu, ya biya buƙatar shi. Sannan ya fito masa habban shi. Sun maƙala, sannan ya ce: ayyuma rajulin ra'a imra'atan, ya ce dukkanin wani namiji wanda ya ga wata mace, to ujibuhu, wadda ta bashi sha'awa, ta burge shi, to fal yaqum ila ahli, ya miƙe zuwa ga iyalin shi, fa inna ma'aha misla allazi ma'aha, domin abin da ke ga waccan da ta burge shi shi ke ga matar shi. Suna da bambanci? Duka ɗaya ne. Don haka abin da ke ga waccan shi ke ga wannan matar taka. Ka je ga matarka, kada ka je ka afka ma haram. To wannan yana da kyau, isnadi ne mai kyau. Sannan na same shi a littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Don takaitawa, ka je ka duba hadisi na 5436. Sa'an nan gashi nan a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi ne tabbatacce wanda babu ko shakka. Yana cikin wannan littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha cewa idan mutum ya burge shi, ya koma zuwa ga iyalin shi, duk abin da ke ga waccan wadda ta burge shi, ai shi ke ga iyalin shi. Ya zo da shi wata ruwaya ta Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Awsat da dai sauran malaman da suka ruwaito shi daga Abu Kabsha Al'anmari. Wani sahabi ne ake kira Abu Kabsha. Malamai su yi saɓani game da sunan shi, shi yasa ya fi shahara da alkunyar shi. Wasu sun ce sunan shi Amr bin Sa'ad, wasu kuma sun ce Sa'ad bin Amr, wasu sun ce Amr bin Sa'id, wasu kuma sun ce Sa'id bin Amr, wasu sun ce kuma Amir bin Abi Kabsha. Babu shakka dai sahabi ne. Imamun Nasa'i da Ibnu Majah sun yi ruwaya gare shi cikin masu kutubu sitta. Sa'annan yana da total jimilla na hadisi 11 da ya taɓa ruwaituwa. Sahabi Annabi ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabihi, fadakhala summa kharaja waqta sala wa qad iktasala, fa qulna: ya Rasulullahi, qad kana shay'un. Ala: ajal, marat bi fulana fa waqa fi qalbi shahawatun nisa'i, fa ataitu ba'da azwaji fa asabtuha, fa kazalika faf'alu, fa innahu min amasil a'malikum itiyanul halali. Duka hadisan suna karantar da ka zo ma halalinka. In ka gama ce ta burge ka, ka zo ma iyalinka. Don haka hadisin ya inganta kenan ko? Shi yasa ba za ka same shi cikin Da'ifu Abi Dawuda ba, ba za ka same shi cikin Da'ifu Tirmizi ba, ba za ka same shi cikin duka inda ake raunanawa ba, saboda yana da shawahid waɗanda suka taimaka ma ruwaya Abu Zubair Almaki an Jabirin ta koma ruwaya wadda take ingantacciya. So don Allah, a cikin wannan hadisin, farawa shi zuwa ƙarewa shi, akwai inda aka ce ma Annabi bunsuru? Tunda ko babu inda aka ce ma Annabi bunsuru, wa ya kira Annabi bunsuru?